Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano ta tabbatar da Ya'u Gwarmai a matsayin wanda ya lashe zaɓen cike gurbi na ƙaramar hukumar Gari. Yayin da ita ma hukumar zaɓe ta jihar Adamawa ta ayyana Musa Jauro a matsayin wanda ya lashe zaɓen mazaɓar Ganye a jihar. Ƙungiyar Serap ta buƙaci shugabannin majalisar dokoki na tarayya da su gudanar da bincike kan zargin badakalar Naira biliyan 3 kafin gabatar da wani ƙuduri. Jami'an tsaron Najeriya sun kama shugabannin ƙungiyar Ansaru da ke aikata ta'addanci a Najeriya. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Lahadi 23 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan muna hutun ƙarshen mako lafiya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano ta ayyana Garba Ya'u Gwarmai na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen cike gurbi mai wakiltar ƙananan hukumomin Gari da Tsanyawa a majalisar dokokin Kano. Wannan ya biyo bayan sake ƙarasa zaɓen da aka yi a ranar Asabar a ƙaramar hukumar ta Gari. Hukumar zaɓe ta INEC ta ce ta soke zaɓen ne sakamakon aringizon ƙuri'a da aka samu a yayin zaɓen. Ya'u Gwarmai ya samu ƙuri'u 31,447, inda abokin karawarsa na jam'iyyar NNPP ya samu ƙuri'u 27,931. Farfesa Muhammad Waziri ne ya sanar da sakamakon zaɓen a safiyar yau Lahadi.
15 votes is for Umar Hussaini Mustapha of NRM. Ado Bello Yandadi Abdullahi, is it?
Ado Bello Yandadi.
Okay, Yandadi, okay.
Yandadi Abdullahi.
Yandadi Abdullahi of PDP scored 136. 136 is for Ado Bello Yandadi Abdullahi of PDP. He scored 136. Ahmad Shaibu of PRP, he got 10 votes. 10 votes is for Ahmad Shaibu of PRP. And finally, Ibrahim Abdullahi of SDP got 13, 13. 13 votes is for Ibrahim Abdullahi of SDP. That Ya'u Garba Gwarmai of APC, having satisfied the requirement of law, is hereby declared winner and is returned elected. So now the parties can come and get their own
Jam'iyyar wato hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Adamawa ta ayyana Misa Musa Jauro na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen mazaɓar Ganye a zaɓen cike gurbi da aka yi a jihar. Hukumar ta ce ɗan takarar APC ya samu ƙuri'u 15,923, inda abokin takararsa na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'u 15,794. An gudanar da zaɓen ne a wasu mazaɓu 10 na jihar. Bayan ayyana sakamakon zaɓen, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi a Kano, Dr. Abubakar Kabir Abubakar, wanda shi ne mataimakin shugaban kwamitin zaɓen na jam'iyyar APC a jihar, ya gode wa al'ummar Ganye bisa zaɓen jam'iyyar APC da suka yi. Ɗan majalisar ya ce an gudanar da zaɓen ne cikin kwanciyar hankali, Inda ya miƙa godiyarsa ga ƙungiyar matasa ta mata da maza a jihar bisa goyon bayan da suka baiwa jam'iyyar ta APC. Ya ce yana da yaƙinin cewa a zaɓen 2027 jihar Adamawa za ta samu nasarar lashe kujerar zaɓen gwamnan jihar, tare kuma da zaɓar Shugaba Bola Tinubu da sauran 'yan takarar jam'iyyar ta APC. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da fitar da Naira biliyan 16.7 domin sake gina gadar Moka a jihar Niger da ambaliyar ruwa ta lalata a watan Mayu. A wata sanarwa mai ɗauke da sanya hannun mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga ministan yaɗa labarai Muhammad Idris, Rabi'u Ibrahim ne ya bayyana hakan a jiya Asabar a garin Abakaliki bayan wata ganawa da ministan ya yi da ministan ayyuka Sanata David Umahi. Idris, wanda ke jagorantar tawagar gwamnatin tarayya a rangadin kwanaki 3 da suke yi a yankin kudu maso gabas don tattaunawa da 'yan ƙasa, ya ce amincewar ta nuna yadda gwamnatin ke kula da buƙatun 'yan ƙasa da kuma samar da ababen more rayuwa cikin gaggawa. Ministan ya kuma miƙa godiyarsa ga Shugaban ƙasa Bola Tinubu da ministan ayyuka, inda suka tattauna tare kuma da tuntuɓar Shugaba Bola Tinubu, daga bisani ya amince da hakan. Ya kuma yaba wa Sanata Umahi bisa gaggauta aike da ƙwararru domin tantance irin ɓarnar da ambaliyar ta yi bayan yin ta. A nasa jawabin, Sanata David Umahi ya ce Shugaba Bola Tinubu ya mayar da hankali ne wajen magance ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku karanta labaranmu a matashiya.com, ko kuma ku bayyana min ra'ayoyinku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnatin tarayya ta tabbatar da samun nasarar kama wasu manyan jagororin ƙungiyar Ansaru da ke da alaƙa da ƙungiyar Al-Ƙa'ida a Najeriya, biyo bayan wani sumame da jami'an tsaro suka kai, wato suka ɗauki tsawon lokaci suna yi. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da aka yi a ofishinsa a Abuja. Ribadu ya ce an gudanar da aikin ne ƙarƙashin leƙen asiri tsakanin watan Mayu zuwa Yulin 2025 tare da haɗin gwiwar hukumomin tsaro da na leƙen asiri. Waɗanda aka kama sun haɗa da Mahmud Muhammad Usman, wanda aka fi sani da Abu Bara'a, da Abbas Muktar, wanda aka bayyana da sunan Sarkin Ansaru, da mataimakinsa Muhammad wato Al-Nijeri, wanda aka fi sani da Malam Mamuda.
A cewar sa Ribadu, kama shugabannin ƙungiyar hakan zai tabbatar da daƙile ayyukan ƙungiyar a Najeriya. A cewar Ribadu, Abu Bara'a ya kasance wanda ya haɗa ƙungiyar tare kuma da shirya sace mutane da fashi da makami da karɓar kuɗin fansa. Kamen Bara'a da sauran jagororin ƙungiyar wani babban ci gaba ne shekaru 9 bayan da sojoji suka kama shugaban ƙungiyar ta Ansaru Khalid Albarnawi a shekarar 2016. Ƙungiyar Serap ta yi kira ga Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio da Shugaban Majalisar Wakilai Honorable Tajudeen Abbas da su gabatar da zargin cewa 'yan majalisar sun biya Naira biliyan 3 domin gabatar da ƙudurori kan ƙorafe-ƙorafe a gaban kwamitin majalisar da ke yaƙi da rashawa. Ƙungiyar ta gabatar da buƙatar ne a wata buɗaɗɗiyar wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 16 ga watan Agusta mai ɗauke da sanya hannun mai magana da yawun ta Kolawole Oluwadare, kuma aka fitar da ita a yau Lahadi. Wani ɗan majalisar wakilai daga jihar Jigawa a jam'iyyar APC Ibrahim Auyo a wani faifan bidiyo ya yi zargin cewa 'yan majalisar sun raba tsakanin Naira biliyan 1 da wato zuwa Naira miliyan 3 domin gabatar da wani ƙuduri na kan ƙorafe-ƙorafe a zauren majalisar. Sai dai a cikin wasiƙar Serap ta buƙaci da Akpabio da Abbas da su bayyana sunan duk wanda ke da hannu a cikin zargin karɓar na cin hanci da kuma tabbatar da kawo duk wani abin da aka samu na cin hanci da rashawa, tare da yin kira da a kare Auyo a matsayin wanda ya fito ya bayyana zargin. Serap ta ce bai kamata 'yan majalisar su bayar da cin hanci ba don gabatar da wani ƙuduri a cikin ayyukan majalisar. Sannan ƙungiyar ta yi gargaɗin cewa idan har shugabannin majalisar dokokin ƙasar suka gaza yin aiki a cikin kwanaki 7, za su ɗauki matakin doka tare da miƙa batun ga hukumar EFCC da hukumar ICPC don gudanar da bincike da kuma gurfanar da su a gaban kuliya. Rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ta kama wasu da ake zargi da aikata laifuka tare da ƙwato motoci huɗu da aka sace a wasu ayyukan laifuka daban-daban a ƙasar nan. Hakan ya biyo bayan ƙarar da wata Mrs. Okenahin ta shigar a wato da rundunar da ke Jabi a ranar 23 ga watan Yuli. A cikin wata sanarwa da jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan jihar SP Josephine Adeh ta fitar a jiya Asabar, ta ce matar ta shaidawa jami'an cewa wato wani direban ta Abubakar Nuhu na ƙauyen Magana da ke ƙaramar hukumar Toro a jihar Bauchi ya tsere da mota tirela bayan ta kai siminti a wata masana'anta da ke Obajana a jihar Kogi. A cewar sanarwar, bayan binciken da jami'an suka gudanar ya kai ga gano direban da kuma ƙwato motar a jihar Kaduna, inda aka goge duk wasu rubuce-rubucen jikinta da kuma sake yi mata fenti. A wani ɓangaren na sanarwar, rundunar ta Abuja ta ce ta sake kama wasu mutane biyu da ake zargi da aikata laifuka tare da ƙwato wasu motoci huɗu da aka sace a wasu ayyuka daban-daban. Sanarwar ta ce ya zuwa yanzu dukkan waɗanda ake zargi na hannunta kuma za a gurfanar da su a gaban kotu bayan kammala bincike. Kwamishinan 'yan sanda na babban birnin tarayya Abuja Ajo Adewale ya yaba wa jami'an bisa ƙoƙarin da suka yi. Ya ce za su ci gaba da farautar masu aikata laifuka a birnin na Abuja. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran ranan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu cikakkun labaran. Fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.